Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyon. Kamar dai yadda kuka gani a farkon title na wannan bidiyon, bidiyo ne wanda ya shafi Lotto, Golden Chance Lotto, ko kuma in ce ma Baba Ijebu. Ina sa rai ko kuma in ce a tunanina ‘yan uwa kun san menene ake nufi da Lotto. Ba wani abu bane ba Lotto. Lotto ɓangare ne na kasuwanci wanda yake ba da kuɗi fiye da duk yadda kake tsammani. Sannan kuma yana da asara fiye da duk yadda kake tsammani. Kana iya samun kuɗi fiye da yadda ɗan kidnapping yake samun kuɗi. Sannan kuma kana iya asara har ma ta kai ka ga ka rasa dukiyarka gabaki ɗaya idan ka biye mata. A taƙaice dai ɗan uwa, Lotto ba wani abu bane ba illa caca, cacar Baba Ijebu. Cacar Baba Ijebu lambobi ne wanda za ka ɗauka ka buga su ka saka kuɗi ƙalilan ya baka kuɗi mai yawa idan har lambobin da ka buga suka tashi. A misali, za ka iya ɗaukan lamba biyu, su ake nufi da two shot. Sannan kuma lamba ɗaya ita ake nufi da one banker. Sannan akwai 1 to 90, ma'ana za ka buga lamba ƙwara ɗaya, idan ta tashi cikin lamba 90 ɗin da za su iya bugawa za ka iya ci. Sannan kuma za ka iya buga farming mai uku ko zuwa 10. Sannan kuma za ka iya ka buga three direct, four direct, five direct. Wannan cacar dai a tunanina, ko kuma in ce ma a yadda na ji, a Najeriya akwai wanda ya samu kuɗin da har jikokin shi sai sun yi amfani da waɗannan kuɗin. Kuma babba ne a Najeriya. Sannan kuma da yawa sun talauce ba su samu kuɗi ba. Na tsaya na yi nazari sosai akan Lotto. Wato ɗan uwa, idan wannan bidiyon ya burge ka, ka yi haƙuri ka danna mai alamar like. Sannan kuma idan ya kasance wannan shine farkon zuwanka wannan channel, akwai wata kalma da za ka gani ƙasan wannan bidiyon da alamar ja ta subscribe, sai ka taɓa ta. Sannan sai ka taɓa alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun dukkanin wani sabon bidiyon da zan ɗora a wannan tashar. Sannan kuma a bidiyona na gaba zan rinƙa kawo muku lambobin da za ku iya buga waɗanda nake tsammanin za su iya tashi. Idan kana da shawara, za ka iya ka ba da taka shawarar a kowane bidiyo gurin da ake rubuta comment. Zan rinƙa ajiye muku lambobi ta gurin comment ko kuma ta wurin description, sai ka duba. Yadda ba cacar Baba Ijebu take ga wanda bai sani ba, lambobi ne guda 90, daga 1 zuwa 90. Za ka ɗauki namba biyu ka buga ko kuma ka ɗauki namba 10 gaba ɗaya ka buga su. Idan ka samu namba biyu suka tashi daga ciki, to kuɗinka za su lunka ne sau 240. A misali, idan ka ɗauki lamba biyu ka buga, kamar misali a ce 10 20 misali, idan ka buga ta tashi a cikin lambobin da za a buga, cikin lamba 90 ɗin nan lamba biyar kawai zai buga, lamba 85 ba zai buga su ba. Idan ka samu sa'a, misali 10 20 da na faɗi yanzu, idan ka ɗauke su ka buga suka tashi, idan ka samu su ₦5, abin da kuɗinka za a baka 1,200. Idan kuma ka sa ₦50, 12,000. Idan ka sa ₦100, 24,000. A haka dai idan ka yi lissafi ko adadin kuɗin da ka sa, adadin abun da za ka ci, za a lunka kuɗinka sau 200 a lamba biyu kenan. Idan lamba uku ka buga three direct, abin da ake lunka kuɗin sau 2,100. A misali ₦50, abin da kuɗin da za su kama 105,000. To kaga wannan kasuwanci ne wanda yake da ƙazamar ribar da ba za ka iya lissafinta ba. Sannan kuma ba wanda ya kai mai wannan abun samun kuɗi idan har yakan samu sa'a lambobin da yake amfani da su suna tashi. Ɗan uwa, sai a ci gaba da kasancewa da Hausa Express TV. Daga yanzu a kowane lokaci result ya zo, zan riƙa muku posting ɗin shi ta gurin community ko kuma ta gurin comment. A ci gaba da kasancewa da Hausa Express TV. Sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyon. Kada a manta da mana subscribing da sharing da liking domin ƙara mana.